Madalla, da fatan kuna tare da mu. Shekara guda da wata 3 bayan zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya, masu ruwa da tsaki na manyan jam'iyyun adawar ƙasar biyu suna ci gaba da duba hanyoyin gyara kurakuran da suka ce su suka janyo musu rashin yin nasara. A hira da shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a shekarar 2023, Atiku Abubakar, ya ce dole ne jam'iyyun adawa su haɗa kai muddin suna son yin nasara. Sai dai ya fara ne da ƙarin haske game da kalaman shi na cewa zai mara wa Peter Obi baya idan shi jam'iyyar PDP ta tsayar a zaɓen shekarar 2027.
Ai ba sabuwar magana ba ne. Ko lokacin da muke kamfe na 2003, na faɗa, na ce idan jam'iyya ta ba da dama su fidda shugaban ƙasa, za mu goyi bayansu. Ai ba sabuwar magana ba ce. Waɗansu jaridu ne dai suke so su fidda maganan ta wata abin na hanya daban.
To, Excellency, tunda wannan ce hira ta da kai ta farko tun bayan da aka gama zaɓen nan, mun yi hira a Washington kafin a yi zaɓe nan. Mu dubi baya, idan ka dubi baya kuma ka dubi shirin da za ka yi nan gaba na shekarar 2027, me za ka gyara wanda watakila kurakuran da aka yi a wancan a baya din?
To ai ba ni kaɗai ba ne zan zauna in gyara. Da ni da jam'iyya da kuma magoyan baya mu za mu zauna, sannan a yi shawara me ya kamata a yi wanda ba shi aka yi da ba, ko kuma ina aka samu kuskure a da wanda ya kamata a kula da shi a wannan lokacin.
Waɗanne manyan kurakurai ne aka yi a wancan karan?
Eh to, akwai rashin haɗin kai a jam'iyyance. Kamar yadda ka sani, waɗansu sun fito domin ba su samu biyan bukatansu ba, sun ce ba za su yi wa jam'iyya aiki ba da sauransu.
Akwai wasu da suke ganin watakila da kai da Obin kun zauna tare, watakila da ka da ku zai wuya fiye da yadda kuka tafi.
Eh to, ai laifin ba nawa ba ne, yana wajen Obi ne. Obi kuma ya ce abin da ya sa ya yi haka, a jam'iyyance a sashen su ba nuna mara adalci ba. Ina fata kuma yanzu watakila za a nuna mara adalci idan ya sake nuna cewa zai dawo.
So za mu iya ɗauka cewa idan har Allah ya sa tafiyanku da Obin ta yi, ɗaya zai mara wa ɗaya a matsayin ɗaya shugaban ƙasa, ɗayan mataimakin shugaban ƙasa?
Ya danganta sakamakon zaɓen.
Yadda jam'iyya ta tsayar ko yadda ku kuka tsayar, domin kowane yana da
Yadda jam'iyya ta tsayar dai. Ai abin da nake magana ni yanzu haka ko kuma bayan an gama zaɓe shine a yadda jam'iyyar PDP take yanzu, ita kaɗai ta tsaya zaɓe ba yadda za ta yi ta samu nasara. Tana bukatan haɗin gwiwa da waɗansu jam'iyyoyi.
Excellency, yanzu shekarunka 77, alhamdulillah ka rayu cikin ƙoshin lafiya. Wannan ne karo na shida ko na bakwai da za ka sake tsayawa takara. Har yaushe za ka ci gaba da neman shugabancin Najeriya kafin ka ja birki ka ce na daina?
Iyakacin da Allah ya bani ƙarfin ko kuma lafiya da kuma yawan rai.
Za ka yi ta yi har su lokacin da Allah ya ce a tsaya haka.
To, shugaban Amerika Abraham Lincoln ba sau bakwai ya tsaya ba?
Haka. Yanzu kai ma ka kai na bakwai.
Ban kai na ko bakwai ba tukun.